Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Lissafi a sauƙaƙe shiri ne da yake zuwa muku daga tashar Rumbun Ilimi. Manufar shirin ita ce ɗauko darussan mathematics da ake koyarwa a makarantu domin yin bayani da nufin sauƙaƙa fahimtar su ga ɗalibai da ma duk mai sha'awar koyon lissafi. Ni ne Abubakar Muhammad Ɗangarwa nake jagorancin shirin. Ina fatan kasancewar mu tare a cikin wannan shiri mai tarin albarka. Darasi na shida, Lesson 6, Addition of Numbers, tara lambobi. A darasin da ya gabata mun fahimci waɗansu alamomi na lissafi guda bakwai. Yanzu za mu ɗauki ta farko daga cikinsu, wato alamar tarawa, mu ga yadda za mu yi aiki da ita. Za mu fara daga 'yan ƙanana-ƙananan lambobi wanda sannu a hankali ina yi muku albishir da za ku samu lissafi cikin sauƙi da izinin Allah. Yanzu za mu fara, na rubuta lamba ɗaya, sai na kawo alamar tarawa na saka a bayanta kamar haka. Sannan kuma sai na sake rubuta lamba ɗaya. Abinda nake cewa shine ɗaya a tara da ɗaya. Na san ansar biyu ce. To amma idan ina so na rubuta a rubuce daga cikin waɗancan alamomin da muka karanta a darasin da ya gabata, alama ta nawa zan saka sannan na rubuta amsar? Zan ɗauko alama ta biyar na saka ta, wato equal. Idan na rubuta 1 plus 1 is equal to 2, to haka za a ci gaba da yi. Ga wani zan ƙara mana. Ɗaya a tara da biyu, amsar za ta zama uku. Wato mu ɗauki wannan lambar farko mu haɗe ta da biyu. Idan muka ɗauki ɗaya muka haɗa da biyu, nawa za mu samu? Uku ko? Yawwa. To sai na uku, 2 plus 2, wato biyu a tara da biyu. Idan na ɗauki biyu a dama, na ɗauko biyu a hagu, na haɗe su, nawa zan samu? Yawwa, huɗu ko? 4 kenan. Saboda haka sai na rubuta su kamar haka. 2 plus 2 is equal to 4. To sai kuma na ukunsu muka ce 2 plus 3. Ina da abubuwa biyu a hannun haguna, ga kuma guda uku a hannun damana. Idan na haɗe su guri guda, nawa zan samu? Yawwa, zan samu biyar ko? Saboda haka sai mu rubuta mu ce 2 plus 3 is equal to 5. To sai na huɗu, ina da lambobi uku a hannun haguna, ga kuma ɗaya a hannun damana. Na haɗe su waje guda, nawa zan samu? Yawwa, zan samu 4 ko? Very good, I like you. To sai mu rubuta kenan mu ce, me za mu fara rubutawa? Yawwa, za mu rubuta 3 ko? Sannan sai mu kawo mi alamar tarawa plus mu saka. Sannan sai mu kawo mi, sai mu kawo 1 mu rubuta. Sannan sai mu kawo mi, sai mu kawo equal sign mu rubuta kamar haka. Sannan sai mi, sai amsar mu ta zama ta ƙarshe, wato 4. Mun ce kenan 3 plus 1 is equal to 4. Sai na biyar, ina da lambobi uku a hannun haguna, ga kuma biyu a hannuna na dama. Yanzu na haɗe su waje guda, nawa zan samu? Zan samu biyar ko? Eh, to na yadda haka ne, biyar ne. To da haka yanzu idan za mu rubuta kuma fa, za mu rubuta 3 plus 2 is equal to 5. Dan Allah a tafa mun. Yawwa, alhamdulillah. To sai kuma na shida, ina da uku a hannuna na hagu, ga kuma uku a hannuna da dama. Na haɗe su waje guda, nawa zan samu? Shida. Saboda haka sai mu rubuta su kamar haka.
3 plus 3 is equal to 6.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
To bari mu ƙara wani misalin na bakwai. Ina da huɗu a hannuna na hagu, ga kuma ɗaya a hannuna na dama. Idan na haɗe su waje guda, nawa zan samu? Zan samu biyar. Very good. Ya yi kyau, kana da ƙoƙari, a ƙara dagewa. To sai kuma mu rubuta su a yaya? Sai mu rubuta 4 plus 1 is equal to 5.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
To ga wani kuma, ina da lamba huɗu a hannun hagu, ga kuma biyu a hannun dama. Idan na haɗe su nawa zan samu? Zan samu shida. Yayi, to sai kuma mu rubuta su yaya? 4 ko? Na rubuta 4. To sai me kuma? Plus na rubuta. Sai me kuma? Sai 2 na rubuta. Sai me kuma? Yawwa, equal to. Sai na rubuta equal sign ko? Na rubuta. To sai me kuma? Sai mu kawo amsa mu rubuta, wadda ita ce 6. Kenan mun rubuta 4 plus 2 is equal to 6.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
To ga wani shi ma ba shi da wahala, ina so wani ya bani amsa. Ina da huɗu a hannun hagu, ga kuma huɗu a hannun dama. Idan na haɗe su, wato garaɓasa kenan, kowa ya ɗaga hannu. Idan na haɗe su nawa zan samu? Haka ne, takwas, yayi daidai. To ya za mu rubuta? Wa zai rubuta mun? Mu rubuta 4 ko? Sai mu kawo plus mu rubuta, sai mu kawo 4, sai mu kawo equal sign, sai mu kawo 8. Kenan mun rubuta 4 plus 4 is equal to 8. Yayi daidai. Da Allah a ɗan tafa mun muna. Yawwa, to yanzu kun ga mun yi guda 10, amma har yanzu ba mu samu lamba 10 ba a matsayin amsar mu. To bari mu ɗauki biyar mu tara da huɗu mu samu nawa? Tara. Sai mu rubuta 5 plus 4 is equal to 9.
Ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
To yanzu ga biyar ga biyar a haɗe mun su, nawa zan samu? Zan samu 10 ko? Yawwa, godiya nake tunda an bani guda 10 kuma ina so na karɓa. So za mu rubuta kenan 5 plus 5 is equal to 10. Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen wannan darasi. Ina fata za ku yi subscribe sannan ku yaɗa tare kuma da danna alamar goyon baya ga wannan tasha taku mai tarin albarka, domin ta hanyar haka ne kuma za ku ba da taku gudunmuwar. Na tabbata wannan shiri zai zama mai matuƙar amfani ga ɗimbin mutane a duniya.
Kuma neman ilimi kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
A ƙarshen kowane darasi akwai aikin gida da za ku iya juya ta hanyar latsa majonin da ke ƙarƙashin wannan bidiyo domin juyar takardun aiki.
Eh, makaranta ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi 'yan uwa. Haka ne.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.